Unhwanin business, kun san unhwanin kasuwanci? To kasuwanci da kun ka gani, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan kasuwanci, kuma sunnata. Mutum ya taho yana kasuwancin shi, bai sa ku gaba, bai muku komi ba, ku to ku sa shi gaba. Bai kamata ba watan Ramadan, watan Ramadan ba a kasuwanci. Kai ka ciyar da ni, kai ka shayar da ni, kai ka min sutura, kai ka bani kuɗin da nake taimaka wa wasu talakawa. Hotel ka kama ni, cikin mota ka kama ni na maza. To mina na roƙon ga kuɗi na yi ko kuma mina na? Ko kuma har yanzu in ko shan ruwa an kai ka gama ibadanka, dole na dole na sai an bi abin da kuka so a yi. Wallahi na hika na filfili, walla na hika hailala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai din banza, ka ishe ni sai na yi blocking ɗin ka ƙara buɗe wani page. Ku to ku ishi mutane da abin da bai dame ku, kuna kankare mutum. Ke ga mutanen nan da za su zo Instagram su sa datan ₦100, datan ₦100 su ishi mutane da jini ne. Kakkanta, ki bari, haramun, minana minana. Bancin ke hisu halala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai an sha ruwa kika zuwa ki talla hajarki don a sai kayan sallah. Ko akwai wanda zai tawaye tallata maka shi na? Ba hotel an ka ganka ba, ba cikin motar maza an ka ganka na yaba yawo ba, ban dana a ce ka gyara. Tare da iyayen kake kana gamawa lahiya lau, duk abin da ka kai kanka na ga wayanka. Baka to ka tambaye su ka ce su baka 1000 ko wani abu sannan su rena ka ba. In kana wani abu ya ce ta ki sana'a, wallahi kama kanki. In ke to ki yi sana'a kuma a saka gaba. For what? Wallahi blocking zan yi ta yi in ta baku aiki ku yi ta buɗe wani account. Yes. Saboda ku ba ku da aiki sai baƙar sa ido. Duk wani zunuban mutum duk ku kwashe, sun da ba ku san abin da ya kamata a yi cikin watan Ramadan ba. Kaga mutanen nan da za su ishi mutane social media, ki gyara, ki kankanta, ki kwakwashe, ki yi minana. Sai ka tai cikin page ɗinsu ga sunan rungume da 'ya'yan mutane. In ka biye musu tun da dama kula ka suke, kula su suka so ka yi. Daga ka kula su shi sun sa abin da ya kamata ya kai ka yi blocking ɗinsu, ka yi deleting ɗin comment ɗinsu. Amma sai sun ƙara buɗe wani page, kai ko ka ba su aiki su yi ta sadata ₦100 suna biyan ka, suna so su ci ma mutunci. Ka nuna musu baka da lokaci tun da ba bakin hotel an ka kama ka kana bin maza ba, ko kuma a ganka in different cars. Cikin shagon kana kana neman halalanka, kuma sai an sha ruwa ka talla kayan hajanka don a siya kayan sallah, amma a sa ka gaba.